Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana shi ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji mamaki saboda shi yaro ne mai iya ƙirga kukansa yana yaro, balantana yanzu da yake babba, amma yau ɓacin rai ya sa shi hawaye ya shiga karanto ayoyin da suke yaye baƙin ciki. To makaranta, me kuke tunanin, wace irin rigima kuke tunanin za ta biyo baya family ɗin Babban Gida ne na Alhaji Kabir Zuwai? Masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan kwana 6, tun safe da ta tashi doguwar riga kawai ta zura bayan ta yi wanka, ko kwalliya ba ta yi ba. Ji take yi ma kamar ta koma Bauchi a yau. Falo ta tarar da Mami da Amminta, durƙusa ta gaishe su, da ƙyar Ammi ta amsa mata, fuskarta a haɗe. Mami ta saki mata nasiha akan ta tattara al'amarin Zayyad ta watsar. Haka sai ya fi mata alheri. Ta yi wa Ammi da Mama alƙawarin hakan. Kicin ta tarar da su Yasmin suna haɗa breakfast, ta taya su suka ƙarasa. Sun gama ne suka shirya da nufin zuwa gidan Umma Khadija. Umma Khadija ƙyar Zakiya ta yarda za ta je saboda ji take gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta kamar wacce aka yi wa duka. A harabar gida suka tarar da Zayyad a zaune bayan sun fita nufin zuwa gidan Umma Khadija. Gaba ɗaya Zakiya ya dinga faɗuwa saboda yanayin da ta gan shi, shi ma kamar marar lafiya. Sun haɗa ido da ita amma ta yi saurin ɗauke kanta saboda ba ta son ganin yanayin da fuskarsa ke ciki. Yasmin da Zulaiha ne kawai suka gaishe shi, ita kuwa gaba ɗaya ta shiga mota, shi ma bai yi ƙoƙarin yi mata magana ba. Suna shiga gidan Umma Khadija ta ce da ɗiyarta, "Lafiya ko kike?" Girgiza kai ta yi, hawaye kan idonta. Umma Khadija ta dube su Yasmin da su ƙara bayani. Zulaiha ce ta shiga kwararo mata labari. Ran Umma Khadija ya matuƙar ɓaci, ta girgiza kai ta ce, "Kan uba, wai matan nan me take taƙama da shi take gara mutane son ranta? Boka da malam," Zulaiha ta faɗa. Umma ta gyaɗa kai ta ce, "Shi kenan, mu muna taƙama da Ubangiji, shi ne mai iya." Umma Yasmin ta faɗa ita ma idonta cike da hawaye. Zakiya ta sunkuyar da kanta, zuciyarta na cigaba da tunanin iri-irin ƙuna. Umma ta ce, "Ni dai abin da na sani wallahi kuma na faɗa shi ne a gaban kowa da na san kina raye, tabbas Zayyad ke zai aura. Zayyad ke zai aura." Da sauri Zakiya ta ɗago tana duban ta, "Ni Umma Khadija Allah ya kiyaye, ai ko rasa miji ne ba zan taɓa haɗa zuri'a da jinin Momin Hajara ba. Matan nan na lura ba ta wani maƙiyi da ya shiga ni, ta tabbatar da za a ba ta izinin kashe mutum ɗaya a duniya da ni za ta kashe. Ko da yake ta yi nufin yin hakan, Allah ne bai yarda ba, amma in a ina ko ina cikin hauka ba zan auri mijinta ba. Na ƙarasa ni kaina da maras masifata. A ni yanzu na an sha ni an warke, ko a hanya ba ni ba hulɗa da zuri'arta." Umma Khadija ta ce, "A haba dai, ai kin kai haka ai ta ci galaba a kanku kenan. Yanzu dai kun ji, jibi za a fara bikin nan, kun gama haɗa ɗinkuna?" Zakiya ta yi tsaki kafin ta ce, "Wani biki? Ni fa sam sun fice min daga zuciya, ba ni da ba don Abba ma ya ce na tsaya a gama bikin da tuni na san inda dare zai min. Ni dai saki ganina wasai zuwa kwana 2 labarin Babban Gida namu sai ku." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Yasmin ta ce, "Tun farkon zuwan ki na baki shawara ki tarkata Zayyad ki ƙyale shi, ki kasa gane inda dosa. Ko da yake sarai kin gane rabuwa da za a yi, rabuwa da ni kika kawai." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Yasmin ta ce, "Tun farkon zuwan ki na baki shawara ki rabu da Zayyan kika ƙyale shi, ka gane inda na dosa. Ko da yake na sarai kin gane rabuwa da za a yi haka ne." Ta taɓa baki. To mai karatu dai fatan dai ba ka fara gajiya ba, ba ka kuma manta asirin da Momin Hajara ta je ta karɓo ba. Wa'adinsu kuwa sauran kwana 4 kacal. Mu tafi dai don jin yadda za ta kaya. 'Yar mutanen Makwarari ce ta kwararo wannan bayani. Bayan kwana 7, Momi Hajara zaune suka tarar ita da tagwayenta. Bayan kwana 7, Momi Hajara zaune suke ita da Takwararta a falonta suna tattauna yadda tsarin bikin zai kasance, duk da dai ranta a jagule yake sakamakon sakin da mijinta ya yi mata. Duk duniya yanzu bata da burin da ya shige ta ga bayan Nana da zuri'arta. Gobe ne ya kamata mu kamu, don haka tsare-tsaren ya ci gaba da kankama. Gefe ɗaya Fauziya ce zaune ita da yayarta ta Lagos da ta zo. Zayya a ranar ransa a ɓace saboda tsananin mummunan halayen mahaifiyarsu. Sai da yaran suka tashi Umma Zee ta dubi Momi Hajara ta ce, "Ni kuwa Hajara, haka za ki ƙyale Nana da zuri'a da Zakiyya saboda su fa mijinki ya danƙara miki saki har biyu? Ai sun riga sun cuce ki, saboda ko yanzu Alhaji ya mayar da ke ba wata ƙima da zaki a idonsu ba, kuma auren naki rawa yake ba." Hajara ta yi ƙwafa, abin ya sake dawo mata saboda tace, "Ke ma kin san kuna da shiri a ƙasa. Ko da wannan na bar su na san sun ɗanɗana gubar ɓacin rai fiye da nawa, balle kuma nan gaba Allah ne ya san target ɗina kawai." Umma Zee ta kai mata jinjina tana faɗin, "Sai ke wallahi ba a taka ki ba mai a cikin balle a kawo miki hari, kawai ki saki ruwan bambamai. Allah ya ja ranki, Allah ya ja ranki ya daɗe." Tayi dariya tace, "Zaki tabbatar da hakan nan da lokaci kaɗan." A kwance yake saman ƙafar gadonsa, idonsa a rufe, zuciyarsa a cike take da ƙunci don yana jin ɗacinta har cikin maƙogwaronsa. Bai taɓa riskar kansa a irin wannan ba sai wannan lokaci. Yayi ajiyar zuciya haɗe da ƙurawa hoton Zakiyya ido wanda ta ɗauka a wasu furannin kaya. Ta zuba da gashin kanta gaba, shi kansa ya san me ya ji a game da ita. Tabbas banda uwa uwa ce ba mai raba shi da ita, amma ko da yanzu baya jin zai iya rabuwa da aurenta saboda Allah ne kaɗai ya san irin son da yake mata, zai kwatanta ba. Amma lokaci ɗaya da rabuwarsu ya shiga wani irin mummunan yanayi. Salamu alaikum. Sallamar Zee ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Ya ɗago yana duban ta, sam ba ita ce irin matar da yake so ba. Me ya faɗa yana mata wani irin banzan kallo. Ta yi murmushi ba tare da ta ja zafin kallon da ya mata ba. Angona kenan, abinci na kawo maka. Ya dubi sama da ƙasa ya ce, "Abincin ki? Yanzu a tunaninki har kin iya girkin da zan ci? Fice min daga ɗaki. Sheɗaniya kawai marar mai raba zumunci. Zaki fice ko sai an maƙure ki kin mutu, jahila mai son maso wani." Ganin yadda ya ɗau zafi ya sa ta sumsum ta fice, amma a zuciyarta tana ayyana lokuta ne kawai shigowarsa hannu shikenan. To kuwa haka za ta yiwu bayan kwana 8. Ko wai me kenan ana ta tafiya wajen kamu ko kun shiga ɗaki kuna hira ko ba za ku kamu ba ne? Umma Khadija ta faɗa bayan ta shiga ɗakin 'yan matan nata ta tarar da su shirye cikin wani material ja mai adon golden fashion da gwargwaron mai duk haka kalar take. Abinka da fararen ƙaramar kyau suka yi masa ba, sun uku sun shiga illa Zakiya da take maƙale can a gefen gado cikin wata baƙar doguwar riga. Umma Khadija ta zabga mata salati ta ce, "Me zan gani? Ɗiyata ta fi kowa, ta fi ta kowa." Yasmin ta ce, "Wallahi tun ɗazu da mun fita ita muke jira, kin ganta ko wanka ba ta yi ba." Zulaiha ta ce, "Umma kishi take," ta faɗa cikin zolaya. Zakiya ta ɗaga ta da sauri ta ce, "Kishi? Kishin wa zan yi? Saboda saurayina ne? Kin ji mai wata banzan magana." Umma Khadija ta yi murmushi, ta san Zulaiha da tsokana, ta ce, "In dai ko ba kishi kike ba ɗiyata, ai sai ki tashi ki shirya ki nuna wa kowa ba komai a ranki. In dai ba haka ba nima ai sai na yi zurfin haka." Sauri Zakiya ta shiga toilet. Umma Khadija ta kalli 'yan matan suka tuntsire da dariya ta ce, "Zakiya ta ji ɗiyarta Umma Khadija mai komai dojin kirarin da take mata kenan tun tana yarinya." Tumbarkalla masha Allah, haka ne na faɗa daidai lokacin da na hangi Zakiya a jikin madubi tana kwalliya. A da na ga kayan su Yasmin, amma da na ga Zakiya sai na ga hasken su Zulaiha ya dusashe, ta yi kyau, duk hasashen mutum dole ne ya yaba ta. Suna shiga gurin kamannin kallo ya koma kansu, 'yan huɗu kenan maza da mata, kowa faɗin albarkacin bakinsa yake yi. Musamman Zakiya, gashi sun jero 'yan ƙannensu a gabansu suma irin shigarsu suka yi. Tabbas sun ƙayatar da gurin. Idan.
Idanuwan Zayyad cike na Zakiyya, soyayya ce ta saka mamaye sa, shin anya kuwa zai iya rabuwa da ita? Amsar da ya kasa bawa kansa kenan. Nan da nan ma suka kiɗime suka juya kansu don lura su Zakiyya aka shiga fili suna ta rawar naira, haka yasa matansa samari 'yan manyan ƙasa suka shiga fili aka fara ruwan dola. To fa biki na manya ne, haka maroƙa suka bazu. Zakiyya ya ja a ransa da daman bikinsa da Brain aka yi. Samari suka kai nawa duk suna raja'a akan Zakiyya. Ran Momin Hajara idan yayi dubu ya ɓaci, sai dai ta tuna shirinta akan Zakiyya sai hankalinta ya kwanta. Shi kuwa Zayyad ransa ne ya ɓaci saboda tunanin ba shi da wata hujjar da zai hana Zakiyya kula samari. Bayan an tashi taron, Abdul saurayin Zakiyya ya ziyarce ta, suna tsaye suna hira. Sai ya zo shigewa yayi masifar kyau cikin yadin kalar ruwan madara da yatsun. Zakiyya gabanta ya faɗi, bata san dalili ba, duk da sai da ta gan shi sai ta ji irin wannan yanayi. Ko da kallon su bai ba ya shiga. Abdul ya kalle ta ya ce, "Wai wannan ba shine angon namu ba?" Gyaɗa kai kawai tayi, baya kula mutane, haka halayensa take. Ita ma faɗin zuciya cikin gajeren magana. Bayan kwana 8, Asabar wayewar garin yau wanda ya zama gobe ake sa ran ɗaurin auren Zayyad A. Zuwaid da Zainab A. Zuwaid. Yau ba za a yi komai ba sai launching. Zakiyya na zaune falon kakarsu Hajara ta dube ta tana mamakin yadda kwanakin take cikin wannan irin yanayi. Ke kuwa ƴan nan lafiyarki ko dai gaske ne kuna soyayya da ɗan uwan naki? Da sauri ta faɗa tana duban Hajiya, wai me yasa mutane suke yi min wannan zargin? Ni kike kallo na tambayar ki kin yi min shiru? Tayi ajiyar zuciya, ni ba abin da yake damuna. A'a, ƙarya kike, ai ko ƙaramin yaro ya ganki ya san kina cikin damuwa. Gashi ko yawon walwala ba shi da ke ce soyayya kuke ba, ni kuwa na ce miki a'a. Daidai lokacin da yayi sallama ya shigo. Zaki na ganin sa ta miƙe ta fice, ya dube ta sai ya ga ta ƙara kyau. Hajiya na lura da yanayinsa duk shima a saɓale yake, ya zauna yana duban Hajiya, ina kwana? Dubansa ta tsaya saboda ba haka ya saba gaishe ta ba, ta faɗa bakin haɗe, Allah ya kyauta. Me ya faru Hajiya? Zayyad ya faɗa muryarsa a sanyaye. Meye ma bai faru ba, me ya same ku kai da ƴar uwar taka? Yanayin ku ya canza, ko abin da aka faɗa gaskiya ne? Na me fa Hajiya? Cewar kuna soyayya kuke yi. Kallon ta yana wani murmushi ya ce, su wa suke faɗa? Ɗa kuwa ta zabga masa hannu biyu ta ce, su uwarka da ubanka. Kun san kuna son juna, me yasa tun tuni baku faɗa ba? Kanka ake ji da ke da duk mai su faɗa. Kai ma za a ji naka idan tayi wari ma ka faɗi. Ba warin da zata ke da tuni. Tayi tsaki tare da faɗin, gwaggwaro kawai, gobe dai za a kai maka amaryarka, Allah ya sa ta iya girki. Bai yi magana ba ya shiga kicin ɗin. Bayan kwana 10. Idan zaka haƙa ramin mugunta yau ne ta kama. Ranar ɗaurin auren tunda ta tashi tun safe take jin ɓacin rai. Komai nata ya daure kawai take yi don kar a yi mata wata fassarar, gashi kanta yana ciwo. Suna zaune dukkaninsu a falon kakarsu suna cin kwalliya da wata shegiyar salila kalar Arab top ta ja surfani. Sai ga ango nan ya shigo da abokansa gidan Hajiya, suna haɗa ido da Zakiyya jikinsu yayi sanyi. Ita kuwa mutuniyar gani tayi ai sake wani kyau na ban mamaki, gaba ɗaya gurin aka shiga amsa gaisuwar su ana tsokanar ango. Zakiyya ta cigaba da kallon sa, shima wayewancewa yake yana kallo. Nan aka shiga hotuna, amma Zakiyya ko motsi bata yi ba, sai da wani abokinsa ya matso kusa da ita ce da ita, yaya kyakkyawa, ke ba za ki shiga hoton ba ne? Ta ɗaga idonta tana kallon sa, ya sakar mata murmushi ya ce, bismillah, zo mu ɗauka please, ko dan na yi alfahari da haka. Maganar ta shiga kunnen Zayyad, nan take ya ji ransa ya ɓaci, ya dubi ita kuwa ɗauke kai tayi ta miƙe suka shiga hotuna da abokanansa wanda kowa yake burin ace tayi da shi. Mai hoto ne ya ce ta tsaya yayi musu da ango, dole ta tsaya. Da yamma ne ya kama Aging wanda yake yin sa a makeken filin gidan. Gaba ɗaya mutanen gurin sun ci anko da wata atamfa mai matuƙar kyau. Zakiya suna tashin su suna shiryawa cikin wani material, a dole za ta fita gurin taron saboda yanayin jikinta kwata-kwata ba ta yi daɗi ba. Design ɗin orange colour ne da fulawa, shi yasa gwaggwaron su ya zama kofin sun yi kyau sosai, duk wanda ya kalle su sai ya yaba. Suna dab da fitowa Yasmin ta lura da yanayinta sam bata da kuzari, sai ta bata tausayi tace, "Ko zaki zauna tunda ba kya jin daɗi?" Ta girgiza kai tace, "Mu je dai, idan na ji bazan iya ba na dawo." Haka suka fita. Ɗan ƙari. Mai karatu, zan dakata a nan domin hutawa, sai dai in ce muku mu haɗu a littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Taku har kullum, Nazifa Sabo Nashi, Maman Muhsin, mai taƙama da ikon Allah. To masu karatu, a muka kawo ƙarshen wannan littafi na biyu, sai kuma a dakace mu a littafi na gaba. Yana nan fitowa, a yi sauraro lafiya.